Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Assalamu alaikum. Barkan ku dai da warhaka masoya na, kai har da ma makiyan nawa. So ɗazu na yi, jiya na yi posting ɗin bidiyo na ra'ayina. Ina rawa, ina nishaɗi. Sai ku dinga sa ni a gaba, ku dinga wani banza comment, wanda bai mishi ba ya unfollow ɗina, ba na so. Saboda jin daɗin rayuwata, nishaɗi na, kar wanda ya shiga cikin rayuwata. Nan ɗan Hisba aka kama shi da matan aure, me yasa ba ku yi magana ba? Amma 'yan fim kun sa mu a gaba kamar ku cinye mu, to ba za ku iya cinye mu ba wallahi. Kuma muna nan, ba za mu daina ba. Muna nan, in abu na farin ciki ya same ni dole in yi rawa, yanzu ma sai in bi ku yi abin da za ku yi. Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Dama na ce ku jira ni, zan sake muku wani magana. Wai tsaya, ina ruwanku da shishshigi da lamari? Ni a rayuwata, a lamari na ba na son shishshigi. Babu abin da ya dame ka ko ya dame ki. Kun shiga page ɗina, ina mamakin wanda za su shiga page ɗin mutum su zo suna gulma da munafurci, suna gaya mutum ƙananan magana. In abu ya dame ka, ka daina kallon page ɗina ko ka daina follow ɗina. Ni idan na rena kasuwa ko sautu ba na bashi. Ku zo ku shiga kuna ta wani banzan comment, duk sanda na ji daɗi sai na gode Allah kuma in taka rawa. Dan na yi rawa shikenan. Nan ɗan Hisba ya zo ya yi wani abu, aka kama shi da matan aure. Su ma mut kake ji, amma yau da 'yan fim ne suka yi abu. In yayi kamar za ku cinye mu, to aniyar moɗa ta baranda, wallahi ba za ku iya ba. Kuma abu ya same ni da farin ciki, dole ne in yi rawa. Yanzu ma na yi, inda magana ku zo ku same ni, ina nan a shago na ku gani.
Ina yin